Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kowa ya sai rariya kashi na 5. Hajiya ta sa wa Safiya cokali ta ce, "Maza ki ci, kin ji?" Safiya ta ɗauki cokalin ta gutsuro ɗan kaɗan ta kai bakinta, amma idonta na kan Sayid. Hajiya ta lura ta ce, "Safiya, ko ke ma taliyan kike so ki ci?" Safiya ta ɗan ɗaga mata kai alamar eh. Hajiya ta ce, "Kin gwale ni kenan, to tashi maza, tashi ki matsa kusa da shi ku ci tare." Safiya ta miƙe ta nufi wurin Sayid ta zauna ta sa hannu cikin filet ɗin ta soma ci. Hajiya sai yayi murmushi ya ce, In banda abinki Hajiya, wa zai ci tuwo sai ku tsofaffi?" Hajiya ta ce, "Ba komi, a bar ni in ci abuna." Sai yayi murmushi ba tare da ya sake magana ba. Suna cikin cin abincin Hajiya ta ce, "Yanzu yaushe za ka koma Abuja?" Sai ya ce, "Wai gobe nake so in wuce, Lahadi da yamma, da yake akwai wasu kayan da za a turo min da su daga Abuja. Ina so in je in duba shagonmu mu yi ƙididdiga, kuma gashi ina son zuwa nan can bayan mu in kai Safiya makaranta. Kin ga ko da tunda ba nisa, ko da ƙafafuwanta za ta iya zuwa tunda ba nisa ke akwai ba." Hajiya ta ce, "Haka ma yayi, to amma batun Islamiyya fa?" Sai ya ce, "Haka ne fa. Na ga da akwai wata Islamiyya a saman titin can ta Sheikh Dahiru Bauchi, na ga yara da manya suna zuwa. Bari in biya sai in sayo mata uniform ɗin in cike mata, sai in siyo mata kayan Islamiyya a Greenhouse a ɗinka mata. Kin ga gobe sai in kai ta Islamiyya da kaina." Hajiya ta ce, "Haka ɗin ma yayi Sayid, Allah ya biya ka, kai ma ya maka albarka." Sai ya amsa da amin. Ya mayar da hankalinsa wurin cin abincin, yana gamawa ya miƙe ya dubi Hajiya ya ce, "Bari in je kasuwar, sai na dawo." Hajiya ta ce, "A dawo lafiya." Sayid ya dubi Safiya da ke cin abinci ya ce, "Lady, bari in je in dawo, ki ci abinci sosai, kin ji?" Safiya ta amsa da to yayi Sayid, sai ka dawo. Ya ce, "Me zan taho miki da shi?" Ta ce, "Ba komai, ai ba daɗewa za ka yi ba ko?" Ya ce, "Ba daɗewa zan yi ba lady, me kike so in taho miki da shi?" Ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Askirim." Sai da ya yi murmushi kafin ya ce, "Shi kenan, sai na dawo." Ya juya ya tafi tana ɗaga masa hannu. Hajiya tana kallon su, ita burge ta kawai suke yi. Safiya na gama cin abincin ta zauna suna fira da ita da Hajiya har magariba. Safiya ta miƙe ita da Hajiya suka yi sallah. Suna nan har aka yi isha'i. A nan suka ci abinci. Hajiya fatan dankalin Turawa ne da ya ji alayyahu da albasa, sai kamshi yake. Suna nan suna kallo har 9 na dare yayi, bacci ya fara ɗibar Safiya. Ta dubi Hajiya da limsassun idanuwan ta ce, "Hajiya, yayi Said bai dawo ba?" Hajiya ta yi murmushi, "Ba bai dawo ba Safiya, kin soma jin bacci ko?" Safiya ta ɗaga mata kai. Hajiya ta ce, "Ki je ki kwanta kin ji, kar ki damu, zai dawo." Safiya ta ɗaga kai ta miƙe ta nufi ɗakin Hajiya, ta ɗare saman gadon famekan da ya sha shimfiɗin alfarma tana bata jima ba ko bacci yayi awon gaba da ita. Washe gari kuwa kamar yadda sai yayi zai kai Safiya Islamiyya, haka kuwa aka yi, ya bata kayan Islamiyya ta saka. Ya ɗauke ta ya kai ta har makarantar, sannan ya wuce wajen harkokinsa na tafiyar da shagonsa wanda ya ƙara haɓaka ya bunƙasa. Da yamma liƙis ya wuce Abuja, ya sanar da yaronsa ya kai Safiya makaranta gobe Litinin. Haka kuwa aka yi. Ranar Monday tun da sanyin safiya Sa'idu mai tsaron shagon Sayi ya zo ya ɗauki Safiya. Ya kai ta makaranta, ya yi mata komai da komai wadda ake wa sabon ɗalibi, sannan aka kai ta aji uku wadda ya rage saura watanni 3 a zana JSCE. Aka ba wa Safiya kayan makaranta da kilas, sannan Sa'idu ya wuce a kasuwa. Karatu ya kankama, Safiya kuma ba laifi tana ɗan ganewa duk abin da ake koya musu. Daga Abuja sai ya waya da shugaban makarantar ya nemi a ɗaukar mata malami wanda zai riƙa zuwa da yamma yana yin mata lesson akan English, yana yin mata lesson ɗin English. Wannan ya taimaka mata ƙwarai wurin buɗewar ƙwaƙwalwarta. Safiya gashi kullum idan sai ya bugo waya yana ƙarfafa mata gwiwa akan ta mai da hankali kan karatunta. Babu inda Safiya ke zuwa daga makaranta sai Islamiyya sai gida. Haka suka fara shirye-shiryen zana JSCE ɗinsu, cikin ikon Allah suka yi lafiya suka gama, sai zaman gida kuma. Safiya bata zauna ba, aiki take, duk da mai aikin da ke akwai a cikin gidan bai sa ta dojewa ba. Kullum tana riƙe da Larai mai aiki sai aikin kicin, suna girke-girke. Hajiya na zaune tana ba su command, a saka wancan, a saka wancan. Har mamaki Safiya ke yadda Hajiya ta iya girke-girke kala-kala na gargajiya da na zamani. Daga baya ne ta gane ashe tana amfani da littafin girke-girke na Fatima Hussaini Alladan mai suna Girki Martabar Uwar Gida, sai kuma mai suna Salon Ƙwace Miji ta Hanyar Girke-girken Zamani. Don haka ita ma kullum take duba littattafan da take tsintar wani abubuwan. Suna cikin hutunsu na JSCE, ranar wata Juma'a da yamma Hajiya da Larai sun tafi barka.
Maƙotansu nan bayan layi. Sai Safiya a cikin gidan tana kicin tana ƙoƙarin ɗora sanwar ruwan tuwo kamar yadda suka umarce ta kafin su fita daga gidan barkar, kafin su dawo daga gidan barkan. Safiya ta jiyo sallama a waje tamkar ta Yaya Sayid. Jikinta na rawa ta yi saurin ɗora tukunyar kan risho ta rufe, ta leƙo da kanta waje. Shi ɗin ne kuwa, ya sha ƙananan kaya, kafaɗarsa na rataye da jaka irin ta ma'aikata, sai manyan ledoji a hannayensa. Safiya ta yi saurin fitowa a guje tana faɗar, "Oyoyo, ga yayana." Ta rirriƙe ledojin hannuwansa wanda ya ƙi ya sakar mata. Safiya ta ce, "Sakar min mana Yaya Sayid." Ya ce, "Na ƙi na sakar miki, haka kika ƙara girma Lady, duka duka wata 3 da ban ganki ba. Me Hajiya ke baki ne Safiya ta?" Safiya ta yi murmushi tana faɗar, "Kai Yaya Sayid." Yanayin yadda ta yi magana ta burge shi har ya ja wani takaitaccen murmushi. Ya ajiye ledojin bakin ƙofar ɗakin, ya ja kujerar roba ya zauna yana faɗar, "Ina Hajiyan ta je ne?" Safiya ta ce, "Sun zagaya nan baya sun je barka ita da Baba Larai." Ya ce, "To me kike yi a kicin ke kuma?" Safiya ta ce, "Sanwan tuwo na ɗora." Sai ya zaro idanu ya ce, "Har kin iya tuwo? Lady, yaushe za ki iya yin wani girki? Ba dai jagwalgwalo za ki yi musu ba?" Safiya ta ce, "Kai yaya, na fara iyawa fa." Sai ya ce, "Okay, to ya ake ɗan malele?" Safiya ta ɗan natsu minti ɗaya sannan ta ce, "Yaya Sai, koya min." Dariya ya shiga yi mata sannan ya janwo ƙatuwar jaka guda cikin waɗanda ya zo da su ya miƙa mata. "Kayayyaki ne da na ɗaukar maki cikin kayan da aka turo min da su." Jiki na rawa Safiya ta shiga dubawa. Lesussuka ne sun kai kala uku, sai riga da siket guda biyu, sai hijab da takalma, sannan kayan kwalliya. Daɗi ya kama Safiya, dama ga wadda Hajiya ta siyo mata wurin kala shida, duk suna wurin ɗinki. Safiya ta shiga jero mashi addu'o'i kamar yadda ta ji Hajiya na masa a duk lokacin da ya mata abin da ta ji daɗi. Sai ya tura mata ɗayar ledan, "Wannan kuma na Hajiya ne, turmin saman kuma na Baba Lare ne." Safiya ta ce, "Aiko za ta ji daɗi sosai Yaya Sayid, Allah ya ƙara maka buɗe." Ya amsa da amin sannan ya miƙe yana faɗin, "Bari in je in rage kayan nan kafin a kira sallar magariba." Safiya ta ce, "To yaya, a fito lafiya." Ya miƙe ya shiga falon. Safiya ta zauna tana ƙara dudduba kayan. Ta miƙe ta kai su falo saman kujera ta ajiye su, ta fito ta soma tattara tsakar gidan. Kwanan Sayid 2 ya juya ya koma Abuja. Duk bayan wata 3 ko 2 yana zuwa ya duba su, ya ga yadda harkokin shagon ke tafiya. Ya koma duk zuwan da zai yi kuma da abin da zai siyo masu na sutura da kayan gyaran jiki, shi yasa kullum Hajiya cikin sa masa albarka take. Safiya ta koma makaranta, maimakon ta shiga JS1 sai ya ce a yi mata jumping ta wuce JS2, ta tsallake aji ɗaya, don haka karatu take cikin nasara. A ɓangaren Sayid shi kuma soyayyarsa ta ƙara haɓaka shi da Asma, ta riga ta gama mallake zuciyarsa da ilahirin gangar jikinsa da zazzafar soyayyarta. Lokacin da ta yi hutun ƙarshen shekara ma har a gidan shi ma ta soma sauka ta yi kwana ɗaya, sannan suka wuce Katsina ita da shi a sabuwar motar da ya siya NOD mai kyau. Burin shi a yanzu bai wuce Asma ta kammala digiri ɗinta a soma maganar aure ba, don duk ya riga ya biya ƙagara. Lady ta kammala JSCE ɗinta cikin nasara, sai zaman jiran sakamako. Kamar yadda Sai ke kiranta, ta samu hutu, kyanta ya ƙara fitowa, gajenta da ya ƙara fitowa sai ka ce ɗorawa, ga hancin nan nata kamar an zana biro, duk da ba za a kira ta da mai ƙaramin baki ba, to amma ya zauna daidai misali, sai dai ƙananun idanuwa ke gare ta masu ɗauke da hular gashi daidai misali, ga gashin kai har gadon bayanta. Safiya ba ta da tsawo sosai, duk da ba za a kira ta da gajeriya ba, tsaka-tsaki ce, dirin jikinta mai kyau ne ya fito sosai, tana da ƙugu, duk wata siga ta 'ya mace ta gama bayyana a jikinta. Safiya ba siririya ba ce, tana da ɗan jikinta daidai, ita 'yar kyakkyawa, kana kallonta za ka tabbatar da kyanta, don ba ta da ɓoyayyen kyau, kyanta a bayyane yake. Yanzu haka kwance take kan doguwar kujera ta kunna TV tana kallon wani Nigerian film mai kyan gaske. Hajiya na tsakar gida suna fira ita da Larai. Safiya ta jiyo muryar ƙawarta Jamila, 'yar makarantar su ce, tare suka yi kandi. Allah ya haɗa jininsu ita da Jamila Sagir, ba ta da wata aminiya sama da ita a unguwarsu take, a can bayan layinsu wajen gidan ruwa take. Ita dama da mijinta a hannu tun suna aji shida aka sa mata ranar aure, gashi har lokacin ya ƙaraso. Safiya na jiyo Hajiya na faɗar, "A'a Jamila, wai har lokacin bikin yayi kai, amma na miki murna, ai duk macen da ta samu Duk macen da ta samu ta sami miji a wannan lokacin, to a yi mata aure, haka shine alheri, ki shiga tana daga ciki. Jamila ta hankaɗa labule ta shigo falon da Safiya take. Da sauri Safiya ta tashi ta zauna tana faɗar, "Amarsu ta ango, amarya a gidan Muhammad, kai kin ga wani haske da kike ƙarawa kuwa?" Jamila ta zauna a gefen tana faɗar, "Ke don Allah bana son sharri, kin ji? In ana maganar haske ai ke ba kya sa baki. Kin ganki kin zauna kin yi wa Hajiya bake bake a falo, sai haske kike sai ka ce gulab ɗin moto. Ki dai yi aniya kar mazan su ƙare baki samu naki ba, don kuwa ƙaranci ne da su." Su duka suka sa dariya har da tafawa. Safiya ta ce, "To tangaran uwar sharri, kin fa soma." Jamila ta ce, "Gaskiya nake faɗa Safiya Sayid, ke ma kin san wannan ba sharri ba ne." Safiya ta ja ajiyar zuciya, ita kanta da so kan zama samu auren shi tafi buƙata, to amma ya ta iya da ranta, duk mazan da ke tunkarata da soyayya sai ta ga ba su yi mata ba. Ina ma a ce so kan zama samu, tabbas da ta fito da abin da ke ɓoye a zuciyarta. Jamila ta ɗaɗa mata duka a cinya tana faɗar, "Ina magana kin shiga wani tunanin banza, ki rufa kanki asiri ki zo ki yi auren ki ki huta." Safiya ta ce, "Uhum, Jamila kenan, ba za ki gane ba ne, har yau ni ban ga namijin da ya min ba ne. Duk masu ajin da nake so su kula ni, Jamila, ba su ke kula ni ba, waɗanda nake ganin ba su ne ajina ba su suke kula ni." Jamila, to wai ke ina yayan naki yake? Jamila ta ce, "To wai ke ina yayan naki yake?" Safiya ta zaro ido ta ce, "Wane wani yayan?" Jamila ta ce, "Yayi Said mana. Allah ina ganin son ki yake, don na karanto zallar soyayyanki cikin ƙwayar idonsa." Safiya ta ja wani ajiyar zuciya, ta girgiza kanta ta faɗa, "Ki daina wannan zancen Jamila kawai." Jamila ta ce, "Don me, ko shi ma bai yi maki ba ne? Wallahi wallahi kika sami yayi Said a duniyar yarinya kin gama more miji, kin ji? Don Said yana daga cikin mazan da ke wahalar samu a wannan zamani. Kin ga yana da kyau ba laifi, yana da arziki bakin gwargwado, kuma ga ilimi, ya san abin da yake yi. Ki so shi Safiya, za ki san kin sami miji ɗaya tamkar da goma." Safiya ta yi murmushi mai kama da yaƙe kafin ta ce, "Ke dai kya yi ki gama, ni ba ni aibi ɗin in gani." Jamila ta miƙa mata. Ba wata bida'a za a yi sosai, farko wa'azi ne, sai ƙunshi, sai kuma kamu, sannan yinin biki, sai walima. Safiya ta ce, "Allah ya nuna mana namu." Jamila ta ce, "Ke da wa?" Safiya ta ce, "Wanda zuciyata ke buƙata, wanda take bege dare da rana, wanda take fatan ya mallake ruhi da gangar jiki, mai sona, mai gudun ɓacin raina." Jamila ta tashi tana faɗar, "Shi dai mutum mai zurfin ciki ai bai yi ba." Safiya ta yi dariya ta miƙe suka fito daga falon, ta ja mayafinta da ke saman igiya ta rufa suka fice don yi wa Jamila rakiya. Tun da aka soma hidimar bikin Jamila da Safiya ke kaiwa da komowa saboda tana daga cikin manyan ƙawayen amarya. Ta je wa'azi, sannan ranar Alhamis ta je ƙunshi, aka zana mata manyan fulawowi sai ka ce ita ce amaryar. Ita da wasu ƙawayen amarya su uku suka je wajen gyaran gashi. Idan ka dubi Safiya ta yi kyau sosai. Washe gari Juma'a za a yi kamu a Green House. Tun da safe Jamila ta zo ta ɗauki Safiya suke ta shirye-shiryen kamu, ba sa wurin Bobo mai kayan decoration, ba sa wajen masu ɗinki har yamma. Suka samu suka shirya, sun sha farar leshi, sun sha farar rigar lace da zanin atamfa wanda suka ɗaura guda biyu, sannan sai gwargwaro a saman kai da murjani, sun yi kyau. 'Yan matan amarya shigar Yarbawa suka yi. Sai bayan magariba aka ɗauke su zuwa wajen kamun wanda aka ƙawata shi sosai. Safiya na saman high table, sai abokin ango Lurwan shi ma a gefen ango. Tun lokacin da ya ɗauko su a moto duk ya bi ya ruɗe ya gigice, shi a dole ya ga matar aure. Ya biya kakkana ko'ina ya hana kowa ya yi wa Safiya magana, ita dai bin shi kawai take da kallo. A can ɓangaren kuwa tun yamma gab da magariba sai ya sauka gida, bai ga Safiya ba. Ya tambayi Hajiya, "Wai ina Safiya?" Ta ce tana can wajen bikin ƙawarta. Ya ce, "Amma yanzu Hajiya sai a bar ta har magariba tana wajen yawo?" Hajiya ta ce, "To ya za a yi sai ai biki ne ya kama, idan aka gama ba shi kenan ba." Sai ya ja numfashi ya miƙe ya fice ya tafi masallaci, ya yi sallah a can, ya yi sallar magariba a can, sannan ya yi isha'i. Ya dawo ya samu bata dawo ba, aiko ya shiga faɗa duk inda ransa ya yi dubu ya ɓaci. Hajiya ta yi masa kwatancen gidan su amarya, ya tafi ya samu yara a ƙofar gidan, ya aike su su tambayo masa inda aka je fatin. A Aka faɗa masa. Ransa a ɓace ya fige motarsa ya nufi green house ɗin. Babu abin da ke tashi a hall ɗin sai kiɗan ɗan Usaini. Sayyid na shiga ya hango ta can saman high table. Kallo ɗaya ya yi mata zuciyar shi ta tabbatar masa ta yi kyau har ta gaji, ya ji tamkar ya ƙona hall ɗin da wuta. Kamar daga sama Safiya ta hango shi yana shigowa cikin hall ɗin, fuskar shi babu annuri ko kaɗan. Hakanan ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Ta yunƙura ta miƙe, jikinta na rawa ta raɗa wa amarya, "Ga Yaya Sayyid nan Jamila, bari in je sai mun yi magana." Sai mu yi magana. Ta sauko da sauri, yana ganin ta ta taho ya juya ya fice, ta rufa masa baya. A bakin mota ta same shi ya buɗe murfin moto. Gidan mai zaman banza, don haka tana isowa ta shige ba tare da ta yi magana ba. Ya mayar da ƙofar ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga wurin zaman direba. Ya yi wa motar key ya harba ta saman titi kamar zai tashi sama. Safiya ta shiga karanto duk wasu addu'o'i da suka zo mata a zuciya. Kamar daga sama ta jiyo muryarsa na faɗar, "Da izinin wa kika zo wurin nan?" Gaban Safiya ya sake yankewa ya faɗi, tana inda inda ta ce, "Hajiya ce ta bar ni." Sai ya kaɗa kai ya ce, "Da ta bar ki kuma shine kika sa kai kika tafi tunda ni ban da wani amfani a gare ki ko?" Safiya ta yi saurin girgiza mashi kai. A'a na mene Safiya, ai dai kin je ko? Ko da idan na samu labari zuciyata za ta fashe, a ce ga ƙanwata can tana yawon gidan fati. Safiya ta yi saurin cewa, "Wallahi inna lillahi, wallahi sai Yaya Sayyid ban taɓa zuwa gidan fati ba sai." Wata irin tsawa ya daka mata, "Rufe min baki kin ji?" Tsit tai kamar ruwa ya ci ta saboda irin yadda ya yi mata tsawar. Tunda take da shi bata taɓa ganin ɓacin ransa irin na yau ba. Muryarta ta yi rauni tamkar mai shirin fashewa da kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Bai kula ta ba duk da ta karya mishi zuciya. Ganin hawayenta a dole ya ƙyale ta da faɗar haka nan, ba don zuciyar shi ta daina suya ba. Shiru, ba wanda ya sake yin magana har suka isa gida. Kai tsaye ɗakin Hajiya ta wuce. Ta haye kan gadonta, wani irin kuka mara sauti ya kubce mata. Damuwarta guda ɓacin ran da ta gani shimfiɗe a kan fuskarsa. Tana jin haushin kanta da har ta iya ɓata wa yayan nata mai son ta rai, mai kishinta, mai ƙaunarta. Ba ta da wani buri da ya wuce ta ga murmushinsa, fara'arsa, shi ne kawai burinta. Shin ina ma a ce so samu ne da an ƙulla igiyar aure a tsakaninsu, tabbas da ta san cewa ta fi kowace mace dacewa a wannan duniya. Wata irin soyayya ta bijiro mata mara misaltuwa. Tabbas duk ranar da ta samu kanta a matsayin matar Yaya Sayyid ba ta san irin farin cikin da za ta shiga ba. Tana kallon Baba Larai ta kawo mata abinci, ko kallonsa ba ta yi ba. Da tunanin zuci har bacci ɓarawo ya sace ta, ko kayan jikinta ba ta samu ta cire ba. Haka Hajiya ta shigo ɗakin ta same ta. Tausayinta ya kama ta, ta sa hannu ta zame gwaggwaron kanta, ta zage mata zip ɗin rigarta don ta sha iska, sannan ta ƙara gudun fanka. Ita kuma ta wuce ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fara jero nafilfilinta. Tun da gari ya waye ta kasa komawa barcin asuba, sai faman juyi take ta gaji. Da ta gaji dai ta tashi ta nufi kewaye ta watsa ruwa, ta fito ta yi 'yar sassauƙar kwalliya. Ta saka wata doguwar riga ta wani yadi mai kyau. An mishi ɗinkin riga da siket mai shape ɗin nan ne. Ta ɗaura ɗankwalin saman gashin lallausan kanta, ta haye kan gadonta ta fesa turare. A lokacin ƙarfe 8 na safe. Kai tsaye kicin ta wuce inda ta iske Baba Larai na ta gaganiyar ɗora abin karyawa. Safiya ta gaishe da Baba Larai sannan ta ce, "Me za ki haɗa mana na kalace yau, Baba Larai?" Ta ce, "Shayi ne da biredi da dankali." Safiya ta ɗan yatsuna baki kafin ta ce, "Bari na taya ki Baba Larai, a dama kunun gyaɗa da madara, sai a soya ƙwallon dankali da kifi. Sannan a aika indomi da kayan gwangwani, kin san yayan nawa yana son shi." Baba Larai ta ce, "Ai yadda kika ce haka za a yi." Safiya ta yi murmushi. Ta zaɓo dankalin turawa ta miƙa Baba Larai ta fere mata, ita kuma ta sa rariya ta tace ƙullun gyaɗar, ta ɗora ruwan a kan wuta. Ta koma ta yanka albasa ƙanana, sannan ta yanka kabeji mitsi-mitsi, ta yanka karas, sannan ta daka attarugu ta haɗa wuri ɗaya. Dankalin da ta tafasa ta daka su, ta yamutsa su, ta haɗa su guri ɗaya. Ta juya su kaɗan, ta zuba magi, ta zuba gishiri, ta sa kori. Ta duddunƙula su kamar fura, ta ajiye, ta ɗora mai a wuta, ta fasa ƙwai a roba, ta sa magi da kori, ta juya ta rinƙa ɗauko ƙwallon dankalin tana sawa a cikin ruwan ƙwai, sannan ta tsoma su a cikin ruwan mai. Da haka har ta gama, ta zuba a kula ta juye. Kunun gyaɗar ta zuba a kula shi ma ta juye. Ta dafa indomi da ƙwai da kifin gwangwani. Babu abin da ke tashi a ɗakin girkin sai ƙamshin kori.
To mai saurari, a nan za mu tsaya sai Allah ya kai mu gobe.